أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, da ba da magunguna da tsirai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya yafe mana laifukanmu, ya tara mu a cikin rahamarsa. Muna roƙon Allah ya mana haka don girman zatinsa. Masu tuntuɓar mu a waya, kamar yadda muka sha faɗa, idan abin da ya shafi ƙarin bayani ne, za ku kira mu a wannan namba da kuke gani. Idan kuma mutum yana da buƙatar zai sai magani ne wanda muka haɗa, to shi kuma sai ya tuntuɓe mu a wannan namba ta SMS. Muna roƙon Allah ya mana albarka. Akwai wata lalura da take damun da yawa mutane wanda ina gaba mu taɓa kawo ta a wannan gida ba, amma ciki iko Allah, saboda yawan bincike, kuna buto da tambayoyi ne ko mu muna bincike. Muna roƙon Allah kai da gajiyar da mu. Wannan matsala ita ce ta warin ƙashi. Warin ƙashi, wani duk sabulun da zai amfani da shi, duk turaren da zai amfani da shi, in ya shigo cikin jama'a zaka ji wannan warin ƙashi. Kuma wannan warin ƙashi yana da musabbab, kuma yana da abin da yake kawo shi. So idan aka guje shi, sai amfani da magani a samu nasara. Sannan kuma akwai wanda a normally, kamar yadda na faɗa a baya, akwai halitta wanda su ba sa jin ƙamshi, ba sa jin wari. So halittar bawa daga Allah take, babu wanda isa ya canza ta. Amma ga wanda yake fama da wannan warin ƙashi ko warin hamata, kai aski, kai komai, amma za ka ji wannan wari. So ga wata fa'ida da za ka yi amfani da ita cikin yarda Allah, in aka ci gaba da yi, a yi treatment ɗin ciwon, ba wai a yi kwana ɗaya, kwana biyu, sati, a ci gaba da yi, insha Allah za a samu dace. Abin da za a samu shine za a samu man habbatus sauda, man habbatus sauda mai kyau, alƙurai wanda yake da kyau. Sannan kuma a samu zuma, ita ma mai kyau. Idan aka samu wannan ababe guda biyu, za ka ɗibi man habbatus saudan nan ƙaramin cokali, teaspoon. Za ka samu ƙaramin cokali sai ka zuba. Sai ka samu zuma mai kyau, babban cokali guda biyu, sai ka haɗa guri ɗaya. Idan ka haɗa, ka gama komai, bacci kawai ya rage maka. So sai ka haɗa su guri ɗaya, sai ka riƙa ɗibar babban cokali kana sha, ko kuma babban cokali guda biyu, ƙaramin cokali na habbatus sauda guda ɗaya. In za ka kwanta bacci, sai ka haɗa su guri ɗaya, sai ka shanye. Kullum ka ci gaba da wannan, insha Allahu rabbi, duk yadda wannan warin ƙashi ya kai da kuma hawar hamata, insha Allahu za ka rabu da shi in Allah yarda. Ka daure kai kamar na wata ɗaya, sai ka jarraba. Allah ya datar da mu, Allah Ubangiji ya warkar da mu. Ina muku fatan alkhairi.